Barkanmu da kasancewa da ku a wannan tasha ta Fikira 24 TV. To bayan sauya fasalin kuɗin Najeriya, wanda kuɗin da ya haɗa da ₦1,000, ₦500 da kuma ₦200. Babban bankin ƙasar ya bayyana cewa akwai alfanu da ke tattare da sauya fasalin kuɗin na Najeriya. To kafin mu je ga fasalin, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Babban bankin Najeriya CBN ya ce akwai alfanu sosai game da sauyawa wasu daga cikin takardun Naira fasali waɗanda ya ƙaddamar a yau Laraba. Cikin jawabin da gwamnan CBN Godwin Emefiele ya gabatar yayin bikin, ya ce daga cikin alfanun da za a samu har da daƙile yunƙurin buga kuɗin jabu. Alfanun da za a samu na sauya fasalin Naira na da matuƙar muhimmanci, ganin cewa yunƙurin zai taimaka wajen rage hauhawar farashi ta hanyar mayar da kuɗi zuwa bankuna, cewar Godwin Emefiele. Kazalika zai tallafa wajen gyara fasalin kuɗi da kuma samun cikakkun bayanai game da zagayawar kuɗi a tsakanin jama'a. Ya ce sun yi imanin cewa hakan zai jawo ƙaruwar jama'a cikin harkokin kuɗi da kuma rage amfani da jabun kuɗi. Sauya fasalin zai taimaka wajen yaƙi da rashawa saboda za a ƙara yawan manyan takardun naira waɗanda su kuma za a iya bin sahunsu daga bankuna cikin sauƙi. Tun a kusan wato watan da ya gabata ne Babban Bankin Najeriya ya ayyana aniyarsa ta sauya wa wasu daga cikin kuɗin Najeriya fasali, kuɗin da suka kama da ₦200, ₦500 da kuma babban kuɗin ƙasar ₦1,000. Kuɗin zai soma fitowa daga banki ne a ranar 14 ga watan Disamba da muke ciki. Za a ci gaba da karɓar su haɗi da tsofaffin kuɗaɗen har ya zuwa 31 ga watan Janairun 2023 mai kamawa. To sai dai wasu na ganin hakan ka iya zama naƙasu ga tattalin arziki, inda wasu ke ganin hakan shine hanyar da za a iya daƙile rashawa da cin hanci da kuma amfani da kuɗi wajen tilasta masu zaɓe. Sai ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.